Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 8 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Ko kakin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, sai mun yi fatan alheri gami da juyayin abin da ya faru a jiya a yammacin garin Tawa bisa hanyar Bambai. Dai alhamdulillahi, Allah ya kiyaye, ba a samu asarar rayuwa ba, illa dai iyaka gida ne wanda ake ajiyar cawa da harawa a ciki. Kamar yadda mutane suke ta bayani, jirgi ne maras matuƙi da aka sani da suna drone ya kwaɗo. Me a sanadiyar kwaɗowar shi? Kwaɗowa ne ya yi haka karan kanshi? Fausse manipulation ce? Halbo shi aka yi? Ta rage ga waɗannan sojoji da su hito su bayyana ma mutane menene gaskiyar abin da ya faru wajen. Fatanmu dai Allah ya kawo sauƙin lamari, kuma Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. A cikin shirin namu na yau za mu mai da hankalin kacokam dangane da wani batu da ke buƙatar a yi nazari a kan shi a tattamna da a iya cewa abin asha ne. Ranar 13 ga watan Afrilun shekara ta 2024, inda waɗannan yara suka yi sanarwa har suka nuna kamar suna goyon bayan wannan ƙungiya ta CNSP ta sojojin da suka murɗe wuyan demokaradiyya, inda suka gayyato magatakardun ne daban-daban na ita wannan uwar ƙungiya ta 'yan makaranta ESN, cewa da secrétaires généraux daban-daban waɗanda suka jagoranci ita wannan ƙungiya. Maganar da ta fi ɗaukar hankali ita ce maganar ɗaya daga cikin wanda ya riƙe muƙamin magatakarda na ita wannan uwar ƙungiya ta 'yan makaranta ESN a shekarar 1990, 1990, cewa da Camarade Musa Tchangari. Ya jayo hankalin waɗannan yara, inda bai tsaya wani kwane-kwane ba, ya hito musu firi falo a matsayin uba ba a matsayin aboki ba. Ya gaya musu gaskiya. In wannan ƙungiya ta ESN ta zan abin da ta zan dalilin sadaukar da rayuwar wasu daga cikin 'ya'yanta da aka yi ta hanyar gwagwarmaya a wata ranar 9 ga watan Fabrairu, wanda aka halbe su da harsashi na gaskiya wanda da kwaren shi ake ce ma tir à balles réelles. Wannan gwagwarmaya a dalilinta aka kawar da gwamnatin mulkin sojin wancan lokaci, wacce ita ce gwamnatin soja ta farko da ta fara yi ma demokaradiyya tarnaƙi cikin ƙasar mu ta Nijar a wata ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1974, wanda daga nan ƙasar mu ta yi mugun gado. Lokaci zuwa lokaci sai an tafi gaba a komo baya. To shi ne Musa Tchangari ya kwatanta ma waɗannan yara a gaskiya abin da suke yi na nuna goyon baya ido liƙe gaba gaɗi zuwa ga waɗannan sojoji da suka yi abin da daidai yake da karen aikin da ya faru a wancan lokaci, wanda a sanadiyar shi uwayensu na wancan lokaci da ke a matsayin ɗalibai suka hito suka yi gwagwarmaya har rayuwar wasu daga cikinsu ta salwanta, wanda dalilin haka demokaradiyya ta girku, doka da oda da 'yancin faɗin albarkacin baki ta samu. To amma abin asha, abin takaici, abin mamaki, sai gashi ɗiyanmu yau su da kansu ne suke roshe Muhimmin aikin da mu uwayensu muka yi. Musa Tchangari ya kwatanta ma waɗannan yara cewa su yi hankali. Shi dai a matsayin shi na tsohon magatakardan ita uwar ƙungiyar ta 'yan makaranta ESN, to abin da suka yi ba su kyauta ba. Sai tarihi ya waiwaye su a ce a wata ranar 13 ga watan Afrilun shekara ta 2024, gungun wasu ɗalibai ya sadaukar da rayuwar ita wannan uwar ƙungiya ta ESN ta hanyar ɗarma arme da mutanen da suka karya lagon demokaradiyya, cewa da sojoji. Musa Tchangari ya ce, in ji dole ne, doka ba dole ba ce. Ku hanga, ku diba dama da hauni ku gani. Shin wai duk abin da ake faɗi a gaskiya? In ba ku sani ba ku tambaya, saboda matambayi baya ɓata, mai tambaya shi ke sani. Shin a matsayinku na ɗalibai, mai hankalinku za ya ce muku ɗiyanmu, mutumin da ya ce ya kori imperialism, to kuma sai ya kawo wasu waɗanda su sun ma wuce imperialistikin, su sojojin haya ne. Arzikin ma'adananmu na Nijar shi ne ake amshe permis daban-daban ga hannun uwayenku, waɗanda su ne suke zuwa suna neman wannan arziki Cibaraka, Tansamira da wurare daban-daban. Yanzu ana nan sannu a hankali daga ƙasa ana miƙa shi hannun Wagner domin ba a iya ɗaukar nauyin biyan su. To kuma ku kun zo kun ce kun goyi bayan abin da aka yi. Kuna ji kuna gani an tauye 'yancin faɗin albarkacin baki. Duk wanda ya magana sai a garkame shi. An karya hakkin ɗan adam. Duk irin waɗanga abubuwa ba su sha muku kai ba. Ba ruwanku, in kashewa za a yi a kashe, in Wagner za a kawo a kawo Wagner, in mi za a yi a yi. Abin da babba ke gani daga zamne, yaro ko ya hau rini baya ganin shi. Ku yi ma kanku ƙiyamar laili. Kun ga abin da ya samu takwarorinku a ƙasar Mali nan kusa, wannan ƙungiyar nan ta IAM ta 'yan makaranta, mu 'yan ESN, a matsayinku na manyan gobe, ma'ilimta, elite a turanci, waɗanda yau idanuwa da hankalin ƙasa suna a gare ku, ko a so ko a ƙiya, gobe ku za ku jagoranci wagga ƙasa. Yanzu saboda Allah da Annabi, ƙaƙa za a yi ku jagoranci wagga ƙasa matsawa ana mulki irin na kama karya? Wanda abin nan da ake hitawa ana gaya muku souveraineté, kamar an samun ma ƙasa 'yanci, abu ne wanda ke hitawa daga talakawa kuma ya koma zuwa gare su. Magana ce ta 'yanci. Menene 'yanci? Shi ne sai wanga da wancan da waccan, birni da ƙauye, kowa ya kawo tashi gudunmawa, an yi abin nan da ake cewa hannu da yawa maganin ƙazaman miya. Kenan cikin so da yarda kowa da kowa ake gina ƙasa. To ku yanzu a matsayinku na ma'ilimta, shin in aka ce a ci gaba da mulki irin na kama karya, ƙaƙa za a yi wasu daga cikinku su zama jagorori? Dukkan ku za a game ku a maida ku soji? Ko kuma ƙaƙa magana yake? Kai, ku dibi misali daga ƙannanku, irin maganar da ke hitawa daga Prytanée Militaire kus-kus-kus, yara 'yan ƙanana suna mamaki, wai su abin da ake koya musu lakwal ba shi ne suke gani bisa terrain ba, inda suka ba da misali da abin da ya faru ranar Idi. Suka ce sun ga su Tonton da su Papi, wato masu manyan galoli suna sare ma masu ƙananan galoli. Kamar irin abin da ya faru tsakanin Tchiani da Modi. Modi, kai kana da tarmamuwa huɗu, Tchiani yana da tarmamuwa biyu. Amma kai Modi kai ke sare ma Tchiani, ka saɓa ma ƙa'ida ta aikin soji. To ku diba yara 'yan ƙanana 'yan Prytanée Militaire ma sun fara kuskusuniya, suna mamaki, su abin da aka gaya musu lakwal daban, kuma abin da suke gani bisa terrain daban. Wanga shine batun da ake ta yi ko ina. Zo ana muku zancen souveraineté. Shin kawai dan dai an kori nasara shikenan an samu souveraineté? An kori nasara an kawo wani nasara? Ina souveraineté take? Abu ya koma wasoson shinkafa. Haba ɗiyanmu 'yan ESN, ai ma kai ƙiyamar laili. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.